Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wuta da Auduga na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda bai san lokacin da ya matso gab da ita ba, ya kama hannuwanta ya ce, "Please Adifatullah, menene haka? Me yasa za ki ɓata kyakkyawar fuskarki da hawaye a kan wani can daban? Don girman Allah ki yi haƙuri ki manta da komai." Ai kamar ya ce ta ƙara volume ɗin kukanta. Fashewa dai da kuka ta ce, "Me na yi masa? Me na tsare masa a rayuwarsa? Shin ka san ko wane ne kake cewa na manta da komai?" Aslam ne ya katse ta da cewa, "Taufik ne, Taufik ne ya zo ya rusa mana farin cikinmu. Kuma ya yi nasarar ɓata wa Gimbiya ta rai, but na yi masa warning, ya ƙara gigin ɓata miki rai sai ya yi regret a rayuwarsa. Kar ki damu da shi, ki share komai. Please, ina so ki manta da komai." Cike da ɗimbin mamaki Adifatullah take kallon Aslam. Haɗe hannayenta ta yi a ƙirjinta tana kallon sa ta ce, "Dama ka san Taufik ne?" Aslam ya ce, "Na san shi, domin kuwa babban yaron mahaifina shi ne ogan babansa. Don ko share ɗin kamfanin babansa rabi da kwata duk na yaron babana ne." Mamaki ne ya cika Adifatullah tana faman share hawayenta. Hannunsu sarƙe da na juna, ganin Aslam na kallonta ya sa ta sakar masa murmushi, sai a lokacin ta lura da hannunta na cikin nashi, sauri ta ta zare hannayenta. Abin har ya so ya ba Aslam dariya. Cikin hikima da iya soyayya Aslam ya yi ta jan Adifatullah da hira. A haka har ta fara sakin jikinta da shi. Hakan ne ya tabbatar da Aslam ya samu karɓuwa a wajen Adifatullah. Khadija sai faman zabgawa Kishuwar shagwaɓa kawai take tana faɗin ita ba za ta bi shi gida ba. Sosai Kishuwar yake biye mata don a tunaninsa wasa take mishi. Mahaifiyar Khadija ce ta shigo ta ce, "Yauwa, ga kayanki can an gama haɗawa. Ni bari na tafi gida tunda an sallame ku." Khadija ta ce, "Wait mom, ai tare za mu tafi. Gaskiya ba zan koma gidan baban Aulad ba yau." Mahaifiyarta harara ta zabga mata ta ce, "Kina wasa ne? So kike dad ɗinku yau ya yi mana tatas daga ke har ni ya ce ni nake ɗaure miki gindi? To wallahi ba ki isa ba, ki kama hanya ki bi mijinki." Khadija bubbuga ƙafa ta hau yi tana faman share hawayenta. Aulad da Kishuwar suna gefe suna mata dariya ƙasa-ƙasa. Mahaifiyar Kishuwar ce ta matso kusa da Khadija ta ce, "Daughter, please ki yi haƙuri ki bi mijinki. Insha Allahu babu abin da zai kuma faruwa, kin ji 'yar albarka." Shiru Khadija ta yi babu bakin magana. Mahaifiyarta ta ce, "Ki kula da kanki, idan an kwana biyu zan zo na duba ki." Fita ta yi ta hau mota ta tafi, kewar Khadija ta mamaye ta. Khadija tana kallon Kishuwar ta hango su shi da Aulad suna gintse dariyar da suke yi. Kwafa ta yi ta fita yayin da Kishuwar Ummansa da kuma Aulad suka mara mata baya. Suna isa gidan suka gan shi tsaf tamkar ana zama a cikin gidan, ba su san Umma ba ce ta sa aka tsaftace gidan. Suna zama mahaifiyar Kishuwar ta buƙaci ganin su yayin da ta sa Aulad ya fita don yin wasa. Sosai mahaifiyar Kishuwar ta nuna wa Kishuwar ɓacin ranta akan abin da ya yi wa Khadija. Sannan ta yi mishi Allah ya isa akan ko da hannun mace ya kama wacce ba muharramarsa ba, ba ta yafe masa ba duniya da lahira. Sosai ta yi mishi faɗa matuƙa tare da nuna mishi ɓacin ranta. Juyowa ta yi ta yi wajen Khadija. Ta ba ta haƙuri akan abin da ta yi mata, sannan ta ce, "Khadija, don Allah duk abin da ya yi miki ba daidai ba, don girman Allah ki zo ki faɗa min, zan ɗauki mummunan mataki akan hakan." Tashi ta yi ba tare da ta jira abin da Kishuwar zai ce mata ba, ta ɗauki jakarta ta bar gidan ranta a ɓace. Juyowa ta yi wajen Khadija ta ce, "Haƙiƙa ke matar rufin asiri ce. Duk abin da ya haɗa ki da Kishuwar bai sa kin faɗa wa iyayenki ba. Allah ya yi miki albarka ya ba ku zaman lafiya ke da mijinki." Tafiya ta yi soyayyar Khadija fal cikin ranta. Janan kallon Audu ta yi ta ce, "Angona, ka yi kyau matuƙa." Murmushi ya ce, "Na gode amaryata, ai kin fi ni kyau matuƙa." Murmushi dai ta ce, "Ya kamata mu hanzarta ka samu ɗaurin auren nan, idan ba haka ba kai da Tahir kana kallon shi da Anam suka tako ƙafafun suka zo suka kawo mana aibi." Murmushi Audu ya ce, "Ai lokacin ɗaurin aure da saura fa, yanzu ƙarfe 12 kuma kin ga ɗaurin auren ƙarfe 2 ne." Janan ta ce, "Haka ne." Audu kallon takalman nata.
Audu kallon takalmin da ta saka ya ce, amma ba da wannan heel ɗin za ki ba ko? Cike da shagwaɓa ta ce, to me a ciki don Allah? Audu ya ce, wallahi ba ki isa ba ki saka wannan takalmin ba. Salon ki ce ya goce ki faɗi ki ja min asara. Please ki saka flat shoe ɗin da na siyo miki jiya. Ki yi haƙuri ki saka, kin ji? Turo baki gaba ta yi ta fara ƙoƙarin cirewa, saura kaɗan ta faɗa a ƙasa cike da tsoro da fargaba. Audu ya yi saurin taro ta ya ce, kin ga abin da nake faɗa miki ko? Yanzu da ba na kusa da ke da tuni kin faɗi ƙasa. Kuma kin ga ciki ne da ke kika faɗi ƙasan, kin san har cikin ki sai ya bugu. Murmushi ta yi ta rungume sa ta ce, na gode sosai masoyina, na gode da wannan kulawar taka a gare ni. Murmushi Audu ya ce, kin wuce haka a wajena sahibata. Cike da so da ƙaunar junansu haka suka fito suka tsaida a daidaita sahu suka nufi gidan su Anam. Suna isa ƙofar gidan lokacin ƙarfe 1:50, ƙofar gidan ta cika ta yi maƙil. Kasancewar bikin 'yar gidan babban mutum ake aurarwa, Tahir ne ya hango su sun sauka a kan keke napep. Tahir ne ya hango su sun sauka a kan keke napep. Excuse ya ɗauka wajen abokanansa ya zo inda suke, gaisawa suka yi da Audu. Ya ce, ashe za ku cika alƙawari. Audu ya ce, na faɗa maka insha Allahu za mu zo ai. Kuma ka ga alama. Tahir ya ce, gaskiya ne, ka kyauta sosai Maman Twins, bari na kira Anam ta zo ta shiga da ke, na san ba za ki iya wuce mutanen nan ba. Murmushi Janan ta yi tare da gaishe da shi, don kuwa gani ta yi Tahir ya koma wani young Alhaji. Ga kyau da kwarjini da ya ƙara yi mata. Ba tare da ɓata lokaci ba ya kira Anam ya sanar mata zuwan Janan, cike da ɗauki da farin ciki ta fito ta ƙofar baya. Ta tafi da ita sai faman jan da take yi da hira. Janan kuwa kallon gidan su Anam ta yi yanda yake da matuƙar kyau da girma. Anam ba ƙaramin karrama Janan ta yi ba, don haka kawai ta ji tana ƙaunar ta. Ƙarfe 2 aka fara shela an ɗaura auren Hajiya Anam tare da angonta Alhaji Tahir tare da zunzurutun sadaki ₦100,000. Lakadan ba ajalan ba. Tunda Tahir ya ji an sanar da ɗaurin aurensa ya sauke nannauyar ajiyar zuciya cike da farin ciki da annashuwa ya ɗauki wayarsa. Ya tura wa da Anam text kamar haka: Alhamdulillah ala kulli halin. Yau burina ya cika na mallakar kyakkyawar budurwa mai ilimin boko da na Arabic. Yau 4 ga watan 4 shekara ta 2020 da ƙarfe 2 kin zama mallakin na halak malak, alhamdulillah again. Ya tura mata murmushi shimfiɗe a fuskarsa. Gaggaisawa ya hau yi da mutanen wajen tare da tsugunawa har ƙasa yana gaishe da abokan mahaifin Anam. Audu ƙara yi mai fatan alkhairi ya yi tare da shaida masa zai wuce wajen sana'arsa. Zuwa anjima zai zo ya ɗauki Janan. Sosai Tahir ya masa godiya tare da miƙo masa ledar take away guda biyu. Ɗaya kaza ce danƙwaleliya a ciki, ɗaya kuma zallar soyayyen nama ne haɗe da drinks. Kowace leda akwai drinks kala uku. Sosai Audu ya yi godiya ya samu mai keke napep ya kai shi wajen sana'arsa. Janan sakin baki ta yi yadda ta ga mahaifiyar Anam ta zo tana watsa mata daloli a jikinta tare da wani daddaɗan turare tana faɗin, daughter, kin yi mugun kyau. Allah ya sanya alkhairi ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Duk da na san Tahir ba shi da matsala ko kaɗan ta wannan wajen, ki kasance mai mishi biyayya. Ba na son rashin kunya daughter, duk abin da ya baki ki masa godiya, duk ƙanƙantarsa. Anam cike da farin ciki ta ce, Mommy, insha Allahu zan kasance ɗaya daga cikin matan da Yaya Attahir zai yi alfahari da su. Na gode Mom, na gode da tunatarwarki gare ni. Kiran mominta aka yi akan ta yi baƙi, haka Anam ta kasance cikin farin ciki mara misaltuwa. Janan kuwa ba baka sai kunne, domin kayan ciye-ciye da shaye-shaye da Anam ta sa aka kawo mata, ta kasa cin komai. Haka kawai jikinta ya yi sanyi. Anam waigowar da za ta yi ta ga Janan ta ƙi cin abinci. Cike da rashin jin daɗi ta taso ta ce, haba Maman Twins, kar dai ki ce an kawo miki guba. Please, ki ci mana ko yaya ne. Ko kina ganin ɗakin nan da jama'a ne a kai ki gun da babu hayaniya? Murmushi Janan ta yi ta ce, haba dai, babu komai fa, kawai bana jin daɗin jikina ne. Anam ɗauko kayan abincin ta yi ta kai mata ɗakin da babu kowa, sannan ta zo ta ce, Maman Twins, zo mu je can ɗakin. Babu musu Janan ta bi ta suka shiga ɗakin. Anam ta ce, ki yi haƙuri ki zauna a nan. Idan kin gama ki min magana, ko da flashing ne ki min, kar ki ce na bar ki ke kaɗai. Friend ɗina ne na school suka zo. Murmushi Janan ta yi ta ce, babu komai, je ki abinki, ai yau ranar taki ce. Maganar kunya ta ba Anam. Ta fita murmushi shimfiɗe a fuskarta. Kishwar kafe Khadija ya yi da kallo. Khadija fartai da idanunta ta ce, ranka ya daɗe, wannan kallon fa.
Cike da tsantsar nadama ya ce, ina kallon ki ne a matsayin mace ta gari saliha mumina. Allah ya albarkaci rayuwarki Khadija, ya bani ikon faranta miki kamar yadda kike faranta min. Allah ya kaɗe fitina a tsakaninmu, ya kare mu daga sharrin shaiɗan, aljanu, mutum da duk wani wanda zai kuma kawo mana fitina a tsakaninmu. I'm very sorry Khadija, na zalunce ki, na ci amanarki, na ha'ince ki, but I promise you ba zan ƙara duk wani saɓon Allah ba da yardar Allah. Sai dai in a rashin sani, kin san ɗan adam ajizi ne. Ki yafe min Khadija, na san na miki ba daidai ba, amma don Allah ina neman gafararki. Khadija ce ta katse mishi da cewa alhamdulillah, na ji daɗin waɗannan kalaman daga bakinka. Yau burina ya cika, ka tuba kuma ka gane kuskurenka. Allah ya gafarta mana gabaki ɗaya. Cike da ƙaunarta ya ce amin summa amin. Kiss ya kai ma wuyanta ta ture shi ta ce kalli jikinka fa, daga kai sai towel. Ya kamata ka je ka yi wanka, ni bacci nake ji. Sosa ƙeya ya hau ya ce kin gaji kenan. Ba tare da ya jira ta ba shi amsa ba ya tashi ya nufi bathroom. Khalisat ce durƙushe gaban doctor tana kuka mai tsuma zuciya ta ce doctor, me kake nufi da hakan? Kana tunanin tablet ɗin da nake using da su na ƙin ɗaukar ciki su ne suka lalata min mahaifa? Please doctor, ka yi min bayani yadda zan gane. Ka san yau aurena saura kwana 5 kuwa. Mijin da zan aura is millionaire guy, kuma wallahi tallahi kullum maganarsa ita ce yana son haihuwa. Don girman Allah doctor, ka yi abin da za ka iya don mahaifata ta zama neat. Insha Allahu zan baka kuɗin da za ka yi mamaki. Dr. Aliyu kallonta ya ce Khalisat, na baki zaɓi, ki je duk asibitin da kike tunanin kin yarda da shi ki je a yi miki gwajin mahaifa. I believe duk result ɗin iri ɗaya zai ba da. I'm very sorry Khalisat, kin yi sake. Tun da na ga kin fara using da wannan tablet ɗin sai da na gargaɗe ki akan ki daina using da shi. Yanzu wa gari ya waya? Kin yi hakan saboda son zuciyarki da neman mazan banza. Ga shi yanzu kina so ki yi asarar mijin aure. Don wallahi tallahi idan har Captain Sadiq ya ji labarin ke da haihuwa har abada, to ki sani ba zai taɓa auren ki ba har abada. Shi yasa ake son mace ta zama mai kamun kai, ta jira har lokacin da za ta mallaki namijin da take so kuma take muradi. Kar fa mace ta yi tunanin Allah ya manta da ita ne, wallahi ko kaɗan. Wataƙila jinkirin da kika yi gaban iyayenki alkhairi ne, amma yanzu 'yan mata ba su da amana. Da sun matsa gaban iyayensu za su canza ɗabi'unsu, ya tashi a nagari. Wallahi mata ku yi hattara, kamun kai shi ya fi miki kyau da mutunci. Cikin kuka Khalisat ta ce, dalla malam dakata, nan ba masallaci nake ba ko wajen wa'azi. Kuma da yardar Allah mahaifata ba za ta lalace ba sai na ga jinina. Figar handbag ɗinta ta yi ta fice ranta ɓace. Kuka wiwi take yi domin kuwa Sadiq ya haɗu ko ta ina. Ga shi ya tabbatar mata kafin biki yana so su je asibiti a yi musu gwaji don tabbatar da suna haihuwa, sannan kuma jininsa a wane group yake, kar su zo a samu mai sikila. Tana tafiya tana share hawayenta, tana tunanin yanzu iyayenta suka ji labari suka ce mata mene ne? Yanzu in iyayenta suka ji labari su ce mata mene? Ga shi ita rabonta da Ramadan har ta manta, ko ta kira wayarsa ba ta samu. Haka ta yi ta faman saƙawa tana warwarewa. Humaira tana kwance hawaye na bin gefen idanunta, ba abin da kake ji tana furtawa sai astaghfirullah wa atubu ilaik. Wani sa'in kuma sai ta yi ta maimaita kalmar shahada. Ƙafarta na sama an rataye ta. Mahaifiyarta ce ta shigo ta ce Humaira, ko in kawo miki fruit ne? Humaira murmushi shimfiɗe a fuskarta ta ce na ƙoshi mama. Yau alhamdulillah mama, ƙafata na ji ba ta min raɗaɗi. Ji na nake ras mama. Ta faɗa cikin sanyin murya. Mahaifiyarta tunda ta kalli Humaira gabanta ya yi mummunan faɗuwa. Ganin yadda ta yi haske kuma fuskarta sai ƙyalli take. Ta ƙara yi mata kyau sosai. Cike da sanyin jiki ta ce haka ake so. Murmushi ta yi mata ta ci gaba da maimaita kalmar shahada a hankali ba tare da an ji ta ba. Mahaifiyarta ce ta katse ta da cewa Humaira. Humaira ce ta katse ta da cewa mama na, ki kira ni da sunana Aisha, ko Allah zai dube ni na ci darajar mai suna. Mahaifiyarta cike da karayar zuciya ta ce Aisha, me yasa jiya kike ta roƙon gafara? Murmushi Humaira ta yi ta ce haba mama, ai ana so ko da yaushe mutum ya rinƙa roƙon gafara, saboda ba a san inda hali zai yi ba. Mamana, na ji daɗi da na nemi gafarar kowa, yanzu burina shi ne na roƙi gafarar Ramadan. Ba ta ƙarasa ba sai ga Ramadan ya turo ƙofa yana faman yin ɗingishi, kasancewar shi ma a asibitin aka kwantar da shi. Ƙanin Humaira ya gani nan yake shaida masa ba ta da lafiya, shi ne ya kwatanta mishi ɗakin.
Ya shigo shi ma don ya nemi gafararta. Humaira na ganin shi ta yi kabbara tare da gode wa Allah. Ramadan kasa shigowa ya yi ganin yadda ƙafar Humaira ta yi ƙatuwa, ga shi ta rame sosai kamar ba Humaira ba. Mahaifiyarta ce ta tashi ta bar Mahaifiyarta ce ta tashi ta bar ɗakin don su samu su yi magana cikin sirri. Cike da tsoron Allah da tausayin Humaira ya ƙaraso yana kallon ta. Murmushi Humaira ta yi masa mai haɗe da kuka ta ce, "Na gode wa Allah da ya nuna min kai tun kafin ya ɗauki raina. Ramadan, na san na yi maka laifi mafi muni a rayuwarka. Don Allah ka yafe min, ba don halina ba, na tuba kuma na yi imani. Haƙƙin Allah da kuma haƙƙin aure da haƙƙinka ne suka saka ni shiga wannan halin. Kai wa Allah ka yafe min don Allah Ramadan." Ta faɗa kuka mai ƙarfi ya suɓuce mata. Ramadan shiru ya sai a lokacin ya gaskata cewar Humaira ce ba wata ba, domin kuwa bai gane ta ba sai da ya ji muryarta. Ramadan kallon Humaira ya ce, "Tabbas Allah ya jarabce mu da abubuwa mafi girma a duniyar nan. Mun aikata abubuwa da dama ba tare da mun yi la'akari da Allah idan ya kama mu ba zai ƙyale mu ba. Dukan da Zaki da shi da iyalansa suka yi min ya sa doctor ya ce ba zan taɓa haihuwa ba. Amma ganin ki a wannan hali ya sa ni ƙara jin tsoron Allah da da na sani wacce ba ta da amfani a halin yanzu. Kalli ƙafafunki Humaira, yadda suka canza halitta tamkar ba ke ba. Na yafe miki duniya da lahira, ni ma ki yafe min." Humaira cikin kuka ta ce, "Na yafe maka Ramadan. Allah ya karɓi tubanmu, ya yafe mana, ya yi mana sassauci bisa hukuncin da zai mana." Tausayin Humaira ya sa Ramadan fita daga ɗakin, hawaye na bin fuskarsa. Humaira kallon ƙafafunta ta yi ta ce, "Ni na san ba zan taɓa tashi ba, domin kuwa ni na san me nake ji." Kalmar shahada ta ci gaba da ambata tare da neman gafara wajen Allah. Amarya Anam ƙarfe 8 na dare aka kai ta gidan mijinta wanda ya gaji da kyau. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.